Gawuna mahaukaci ne? Gawuna wawa ne? Gawuna sakarai ne? Gawuna jahili ne? Gawuna yaro ne shi? Gawuna mahaukaci ne? Mutum ne mai hankali. Na ba na son tona asiri. Na san me muka yi da shi. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. A nan gidan. Na da shi a gidansa. Gawuna dattijo ne, kuma Gawuna ba ɗan tsilla-tsilla ba ne, kuma Gawuna ya yarda da cewa Allah ne mai yi, ba dabarar ka ko ƙarfin ka ko wayanka ba. Ba na tsamman Gawuna zai yi a kyakkyawan zato da neman a matsayinsa na mutumin arziki.
To a ƙarshe batun Ganduje, an ce wai ana ta ƙoƙarin janyo shi a cikin jam'iyyar nan taku, ana ganin wai za ta ƙara farin jini.
Kai, ba Ganduje mai mutunci da martaba a Kano ba, ko ɗan ƙyalƙyal mai yankan farce, in muka san yana da amfani, ai ƙaruwa muke so, riba muke so, ba faɗuwa ba. Ai in ka jawo Ganduje, ai ka ja babban alheri. Ko ba haka ba ne, Allah ya sa ya zama haka ba. In ma ba a fara ba, to ni tun da kai wannan gulmar mu za mu fara mu jawo Ganduje. A ba ni na je na jawo Kwankwaso ba? To shi ma Ganduje zan je in kwaso shi yanzu. Ai nasara muke nema. Jama'iyya kuma ta kowa ce. Kafin ka rufe tambayar ka, in za ka ƙara, ka ƙara, ka ƙara, ka ƙara, kai tai kuma zan ansa, zan ansa da yardar Allah. Ina so in yi godiya ta musamman ga bayan Allah masu sauraro. Jiya na ga wani abu, matata take nuna mini. Kai ka fi kowa sani, ni in na yi interview, duk inda na yi interview ta tafi bana bibiya. Sai dai a zo a bani labari. To jiya matata sai ta ja hankali na, ka kusan me yake faruwa in kai interview? Na ce me yake faruwa? Ni nawa in faɗakar, a ji, a saurara, a amfana. Ni ne wannan kawai, alhamdulillahi burina ya cika. Ko bayan Allah, magoya baya, Allah shi muku albarka. Ina godiya, ina godiya, ina godiya ta musamman. Musamman mayaka, mayaka matasa wanda suka sadaukar da rayuwarsu don cutar Najeriya da Arewa da Musulunci. Musamman ga ɗaya daga cikinsu, Rabon Kanawa, ko kana ƙinsa, dole ka yabe shi. Sai dai ka ce ba ka son sa don wani dalili, amma ba za ka ce baya faɗakar da kai ba, ba za ka ce baya burge ka ba, ba za ka ce masa komai ba, sai dai ka ce masa na gode, mayaƙi ne, ya yi yaƙin da kai ba za ka iya yin wannan yaƙin ba, shi kuma yana yi. Ko ba kowa ne yake biyan shi ba. Haka Allah ya ba shi wannan ikon, haka suna nan barkatai, suna nan da yawa, amma saboda ita gwamnatin daƙiƙiya ce, wawiya ce, mahaukaciya ce, jahila ce, bata ma san me take ba. Wayannan bayan Allah da suke faɗakar da kai, wai kuma su zaka ci wai ya kama su. Subhanallah, ban ga wayo ba, ban ga iya siyasa ba. Wallahi tallahi an yi sa'a da ni ina daga cikin gwamnati da an ga bala'i. Ba wanda zan runguma, ba wanda zan ja a jika irin yaran nan 'yan social media. Mutumin da yake maka aiki kyauta, kai kuskure ya gaya maka, kai barna ya ce gyara nan, kuma saboda rashin hankali kamar yadda ke faɗa da rikin aiki, wai saka ce wani ya zagi gwamnati, gwamnatin ta ubanka ce, cewa za su je a kama shi, da ya faɗa maka gaskiya, maimakon ka ce na gode, maimakon ka ja shi a jiki, maimakon ka ce ƙara taimako na, gobe ma in ka ci wani abu, in ka ji wani abu ka zo ka gaya min, na yaba maka, Allah shi maka albarka. A'a, wannan sakarci da me ya kama. Saboda haka ni ina godiya ga Allah, ina godiya ga matasa, ina godiya ga 'yan Najeriya, musamman matasa mata da maza. Kamar yadda na faɗa, yaran nan 'yan gwagwarmaya, 'yan social media, Allah ya ba mu nasara. Da mu muke da gwamnati, da ba mai numfasawa a ƙasar nan. Su ne abokan aikinmu, su ne sojojinmu, su ne 'yan sandanmu, su ne malamanmu, su ne alƙalanmu, su ne wakilanmu. Don me? Don suna faɗar gaskiya, ba don kana ba su albashi ba. Saboda haka mai gaya maka gaskiya ba ka da masoyi irinsa. Saboda haka jama'a, wanda duk yayi wani comment ya gama ansa ba, don Allah ya yafe mu. Ban sani ba, abin yana yin yawa, ba na iya gani, sai dai in an gani nakan ce wa ya ce kaza a iya wanda aka gani aka gaya mun. In aka gaya mun, ni nake cewa a binciko mu ko a Madina mutum yake ko a China yake, in Allah da sai na kira shi na masa godiya na goyon baya da ake bani. Saboda haka ba girman kai bane wallahi, kuma ban sani ba, in na sani zan yi rufe iya bakin Allah wanda ya bani iko. Daga ƙarshe dai, ko kuma daga kusan ƙarshe, matasa kada ku karaya. In na ce matasa, ya haɗa da mata, ya haɗa da maza. Babu namiji babu mace, babu mace ba namiji. Haka Allah ya wannan haɗin.
Saboda haka tafiyar nan guda biyu, ta mata da yara matasa, ina roƙonku don girman Allah, ku tsaya, kada ku karaya, kada ku ji tsoro. Duk wani mutum da ya zama wani abu a Najeriya da shi ba komai ba ne. Duk wani mutum da ya zama wani abu a Najeriya, wani ne ya ɗaga shi. Kar ka yadda kana matashi, mu tamu ta ƙare, wani daskararren tsoho ko in daskararrun tsofaffi su ce muku ba ku da kunya, a'a ba za ku iya ba. A'a, ba gaskiya ba ne. In ba ni da kunya, me yasa na zama mara kunya? Idan ban iya ba, inda gaske kake, kai da ka iya, me yasa ba za ka koya mun ba? Amma sai a dinga dankare yara. Na iya jirgin sama ko gyaran agogo, na iya, na iya mota, na iya talbijin, na iya waya, na iya jirgin ruwa. Ha, yanzu yaro kankani fa, ɗan talaka ba ɗan kowa ba, zai je ya haɗa maka jirgin sama kuma ya tashe shi, ko ya maka jirgin ruwa, ko ya maka wata katuwar gada. 'Ya'yan talakawan wanda suke buƙatar horo, wanda suke buƙatar taimako, ka ƙi ka taimake su. Allah ya taimake su, sun yi wani abu na bujinta, baka yaba musu ba, kuna cewa ko ba su da kunya. Kai ne mara kunya, ko mara kunya ma azalimi.